In ban da kin Allah, wanda me aka ce, wanda shekara 8 yana da madawa kuma zanga-zanga ba, sai wanda shi ya shekara 1 daga farawa shi kuma a shekara ɗin nan, a shekara ɗayan nan an ga ci gaban da ba na so in ce a wancan karan ba a gashi ba, amma dai kai ma ka san haka ne.
Shi aka yi azabar ce ta ninka shi yasa.
A wallahi ba ta azaba ta ninka wannan, kawai dai shi ka san ya ka cewa duk wanda an ce daman ka ji tsoron kaidin wanda ka ta ya ka wanda ka kyauta ma. Amma dai in ba haka ba, mutanen arewa a wannan gabar ya kamata su fito ne su yaba Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa wancan waƙa na sa mata suna yaban gwani, wanda aka min shari aka ce na ce yunwa yunwa daram, yunwa kyaram, na ce talauci kyaram.
Amma an ce ka aika wani sako cewa wai mutumin banza.
A'a, eh to wannan ya aka ce waƙa ce ne, duk wanda ya tsargu a wannan layin da shi nake. Aya waƙan ma na faɗa, in ka tsargu da ke nake, ke ma in kin tsargu, ku ma su ma an sun tsargu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, ni dai gaskiya ban da ba dogon magana zan yi ba kabara, amma dai tunda ka taɓo wannan, shi sunan taron da aka yi kamar tun bayan da aka gama gangamin yan adawa ne, ba wai zanga-zanga ba. Don wannan ya ce abin ya tabbata ba zanga-zanga ba ne.
Kamar ya?
Eh to ai zanga-zanga tana da ka'idoji wanda kuma an farfada, in dai ba ka san laifi za ka yi ba. An ce duk wanda zai yi zanga-zanga ya je ya rijista da 'yan sanda, za a ba shi tsaro, ya je abin shi lafiya ya gama lafiya. Ina ganin ban ga me aka ce, ban san waɗanda suka yi ba arewa, ban sani ba ko a can kudu wasu sun yi.
Baka ganin mutane suna ganin kamar wani tuggu kuka haɗa wata Fito da kansa a yi masa abin da ba shi kenan ba.
Ba wani maganar tuggu ai. To ai tuggu ma idan za a haɗa maka, In kana da gaskiya za a haɗa ma tuggu, ai ba zai hau ba. Wacce aka baka je kawai ka faɗa zan fita taro yau, saboda kada wani abu ya faru a ce kaza, saboda in wani abin ya je ya faru, kai ma baka da me aka ce idan da zaka zo ka ce gashi gashi kuma kai ma an maka kaza. Haka hukuma ta ce. To kuma shi yasa muka ce wannan abin tun lokacin da aka gama gangamin yan adawa ni ban ce komai ba, kuma dama bai kamata in ce ba, amma dai na tattara bayanan gaba ɗaya, na yi su a waƙance, na yi ma'ana na yi waƙa ta mai takin 'yan adawa, na kuma ɗora ta a YouTube jiya, mun sake ta da daddare ƙarfe 8. To duk wanda yake son bayani akan maganar zanga-zanga ko wasu abu maganganu wanda suka shafi gama zanga-zanga ko wani abu, wannan waƙa ta ɗauki duk, ta ƙunshi duka wa'innan bayanan, don mu dunkule kada mu zo mu yi wata doguwar fira akan wancan. Duk wanda ya je ji wancan waƙar da muka ɗora mai taken 'yan adawa, amma da Allah ina so a mun adalci, saboda wancan karan an ci amana ta. Na yi waƙa na ce ƙyaram, an ce na ce daram. To daram ɗin ma na faɗa, amma dai ba a nan na faɗa ba. Na ce yanzu talauci ƙyaram. Wanda bai fahimta ba, ka san wani baya jin Hausa ka ne zai yanke ma hukunci. Wanda bai fahimci ƙyaram ba, to ana nufin ƙyaram ana nufin kauce kenan. Yanzu talauci ƙyaram, talauci kauce, yunwa ƙyaram, yunwa kauce. Kaga tsaro ko daram dam dam. Ka gane tsaro daram dam dam, yunwa ƙyaram, talauci ƙyaram. Sai suka ce na ce talauci daram, yunwa daram. To kaga akwai waɗanda da yawa sun gane, kawai rashin adalci ne, da kuma su daman ba layi ɗaya muke da su ba, suna da kamar akwai wani abu a ransu ne, sai suka juya abin aka mai da shi haka, wanda ya ɗan jawo cece kuce da yawa. To dama na so in bayani. To wannan waƙar na yi waƙa mai taken 'yan adawa, saboda ita ma kada wani je bai fahimci bayani na ba, saboda akwai abin da ba kowa zai gane ba. Na ce 'yan adawa kun yi kaɗan ku taɗe Tinubu. 'Yan adawa ma'ana maƙiya mahasadan shugaban ƙasa, kun yi kaɗan ku taɗe Tinubu. A Hausance yadda kowa zai gane me aka ce, Tinubu ya fi ƙarfin ku kenan, tunda Allah shi ya nufa da mulkin ƙasata. Wannan shine amshin waƙar. Kada wani je ya ce na kuma kiwa me aka ce na ƙara faɗin wani abin wanda bai gane ba, ya juya min magana. Wannan waƙa an kare.
Amma abin da ake cewa shine yunwa 'yan Najeriya suka ji, da suka ji yunwa sai suka yi kuka, suka ce a kawo musu agaji, shine suka yi zanga-zanga. Kuma zanga-zangan nan ana ganin kamar har ta biya buƙata, saboda wai da gwamnatin naku akwai wasu shirye-shiryen da take da su, yanzu ta jingine sakamakon haka.
Sharfaɗi, tun kafin masu zanga-zanga su shirya su ma ce za su yi, Tinubu ya yi abin da duk ya kamata a arewa, ko kuma in ce ƙasar nan, bakin gwargwado iya dai abin da zai iya yi, sai dai kuma abin da ake so a ƙirƙira, wanda wannan shine ke cewa gangan aka gangamin adawa ne. Kafin Tinubu, kafin yan zanga-zanga su ce za su yi zanga-zanga, Tinubu ya ƙirƙiri ma'aikatar noma da kiwo a arewa. Wa arewa ya ƙirƙirma? Saboda duk wani ɗan arewa da zai wannan, to ina ga shi bai san wannan ba ne. Kafin ma a ce za a yi zanga-zanga kenan. Kafin a ce za a yi zanga-zanga, Tinubu ya sa hannu a North West. Kafin a ce za a yi zanga-zanga, Tinubu ya dawo da autonomy na local government duk ƙasar nan. Wannan abin shine 95 zai taimaki ƙasar nan. Kafin wani ce zai zanga-zanga, Tinubu ya wannan. Kafin a ce za a zanga-zanga, Tinubu ya buɗe baki ya ce a buɗe boda kuma a cire, a rage haraji yadda za a shigo da abinci. To yanzu wanda yake jin yunwa, me za a mai wanda ya wuce wannan? Kuma da ya fito, wace magana yayi? Maganar da ya faɗa, abin da ya fi nan shine abin yi. Ba ai me aka ce ba zai fito ya ƙarya ba. Abubuwa da yawa yayi wanda bai yi alƙawari ba, ba alƙawari yayi ba. Ya shigo gurin ga inda ya gan shi. To abubuwan da zai iya shi zai yi. Na faɗi wannan magana, na ƙara faɗa. Kuma yanzu ma na ƙara faɗa a cikin waƙa. Shi wannan tsarin akwai 'yan adawa, akwai 'yan me aka ce 'yan jam'iyyu wanda suke ganin Tinubu ya samu nasara a shekara ɗaya, gagarumin nasara. Abubuwan da wani ya shekara 8, wani ya shekara kaza bai yi ba, shi ya zo ya yi shi a wannan ɗan takin, kuma a cikin wani yanayi da ƙasa take ciki. Saboda haka to wannan nasarar ake so a ɓoye. Nasarar Tinubu ake so a ɓoye, shi sa ake fito da wai zanga-zanga ne, me kaza kaza. Dan matsayin annabi ni me aka ce ba na so a ce na yi na.
To kwatsam sai ga wata waƙa ta fito kuma shekaran jiya.
Eh, ita ce nake baka labari yanzu, 'yan adawa. 'Yan adawa.
Akwai maganganu da ka faɗa na ayyukan Tinubu.
Akwai fa. Akwai abubuwan da na faɗa ne, in akwai wanda zai ƙaryata ni, ya ƙaryata ni a ciki. Magana ce na fito da ita gata. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Idan baka sani ba, na ce ko matashi wanda yake Facebook yanzu, Tinubu ya yi masa abin da ba a taɓa masa ba. Tinubu ya kira 'yan Facebook ya ce su fara biyan matasa waɗanda suke yin Facebook a Najeriya. Wa ya taɓa maka wannan abun? Tinubu ne ya yi. Da yawa akwai abubuwa wanda shugaban ƙasa ya yi wanda kai baka sani ba. To ni ina ma yara uzuri wanda ko wani ya kace su yara ne, mu mun san da bakin gurguru mun san iya yanda muka sani. To amma yanzu dole sai ka karantar da mutum ko kuma ya gani a ƙasa. To ya tabbata da izinin Allah nan da wata 6 in dai local government ta karɓi kuɗinta, ta ƙara karɓa, ta ƙara karɓa, wata 6 wallahi sun mutallahi sai ka zo ka ce Tinubu shine wali a shugabannin ƙasar da aka yi da suka wuce. Ba mu san wanda za su zo ba, don mun san ma shine zai ƙara zuwa da izinin Allah. Kuma in ya gama, ka gane APC dai da ake magana, za mu kuma ƙara ɗora wani in Tinubu ya takwas, a ƙara kawo wani ya takwas, saboda wanda ya abin kirki ai shi za a ce ya ƙara, ya ƙara ƙarawa. Ba wai magana muke ta wai adawa ba, in kana da abin faɗa ka faɗa. Idan kai ɗan adawa ne, zo da abin ka wanda ya fi na Tinubu a yanzu nan da muke magana. A yanzu nan duk ɗan adawa da yake a arewa, ko waye shi, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko waye.
To amma Alhaji Dauda Rarara, Abinda talakawa suka nema a wancan batu da suke neman gwamnatin tarayya ta gyara. Batu ne na janye tallafin man fetur da kuma batun buɗe boda da kuma batutuwa da suka shafi tsadar kayan masarufi da yadda gwamnati za ta ƙirƙiro wani ƙudiri wanda za a sassauta wa talakawa, musamman ga abin da ya shafi abinci da tsadar man fetur.
Kamar baya tare da mu kenan wannan abu. Abu ne aka yi magana aka ce maka duk abin da zai yi shi za a yi. Tallafin man fetur ba Tinubu ne ya cire. Na faɗa, na faɗa.
Amma suna ganin duk da ba ku kuka cire ba, akwai ƙoƙarin da ya kamata ku ma ku yi wajen ganin cewa kun sassauta wa al'umma, tunda ku ne da shugabancin ƙasa yanzu.
Babu. Babu yadda za a yi wannan abin ya dawo. Tinubu Ni ina so in faɗa. Tinubu bai yi ƙaryar shi ba mai arziki ba ne fa. Kafin ya hau mulkin ƙasar nan mai arziki ne sosai, ba wai irin ƴan ƙananan masu rufin asiri ba. Mai arziki ne, mai arziki ne. Yanzu nan ake maganar mai ake shugaban ƙasar Rasha mai arziki ne. To in dai zaka magana shugaban ƙasar Rasha mai arziki ne a Rasha, to shugaban ƙasar Najeriya mai shi mai arziki ne. Ba fa neman tuwo ya zo ba. Ba neman gida ya zo ba, ba neman mota ba, ba neman ya samu kuɗi ya sayi gida a Dubai ba ne. Shi duk ya gama wannan, ba lissafin shi ake ba. Magana yake ta yanda zai taimaka ma ƙasar nan da baiwar da Allah ya bashi, kuma kafin ya zo ya shirya. Dan Allah da annabi ka shirya me aka ce, ka duba abubuwa guda uku wanda ya arewa a shekara guda fa. Dan matsayin annabi, in mutanen arewa suka natsu daga yanzu zuwa shekara 4, me ba zai fito ba a nan gurin? Duk wannan abin da ya fi ba zanga-zanga aka masa ba, kuma zanga-zanga nan da aka yi ba za ta sa ya wani abu wanda zai cuci ƙasar ba. Kawai sai a zo a yi zanga-zanga ya ce a mayar da tallafi, ina za a samu kuɗin? A ƙara ɗaura ƙasa akan bashi kenan, bayan bashin da ya ci kafin Buhari ya tafi fa, man shekara 2 fa ya sai da shi ya karɓi kuɗin. Kafin ya tafi fa a bashi fa muke. Yanzu nan fa biyan bashi muke, man fa in ka haƙo shi yanzu biyan bashi kake yi ba. Yanzu ba a cikin 'yan dabaru ake da haraji da rakimonan taushe nan, haka ba ake tafiya. Kuma a ce a mayar tallafi, ka gane duk abin da ba zai yiwu ba kada a ce zai yiwu. Duk ina ta faɗi waƙan nan, a je a saurare ta. Akwai
Yaushe ne talaka zai ji sauƙin?
Sauƙi ne aka ta da izinin Allah ya zo. Daman dai gurin Allah muke neman sauƙi. Su shugabanni muna su zama sila ne.
Kuma
Kun fa tafi shekara ta biyu yanzu.
Eh, muna cikin dai me aka ta shekara idan muke yanzu. Amma kuma me aka cewa in ban da kin Allah, wanda me aka ce wanda shekara 8 yana da madawa kuma zanga zanga ba, sai wanda shi ya shekara 1 daga farawa shi, kuma a shekara ɗin nan, a shekara ɗayan nan an ga ci gaban da ba na so in ce a wancan karan ba a gashi ba, amma dai kai ma ka san haka ne.
Shi aka yi azabar ce ta ninka shi yasa.
A wallahi ba ta azaba ta ninka wannan, kawai dai shi ka san ya ka cewa duk wanda an ce daman ka ji tsoron kaidin wanda ka ta ya ka ta wanda ka kyauta ma. Amma dai in ba haka ba, mutanen arewa a wannan gabar ya kamata su fito ne su yaba mu Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa waccan waƙa na sa mata suna yaban gwani, wanda aka min shari aka ce na ce yunwa yunwa daram, yunwa kyaram, na ce talauci kyaram.
Amma an ce ka aika wani sako cewa wai mutumin banza.
A'a, eh to wannan ya aka ce waƙa ce ne, duk wanda ya tsargu a wannan layin da shi nake. Aya wakan ma na faɗa, in ka tsargu da ke nake, ke ma in kin tsargu, ku ma su ma an sun tsargu da su nake. Nace mutumin banza dan hasada, saboda na ga abubuwan da ake sun tattara sun zama hasada ce da bakin ciki, saboda mutum ya yi shekara 8 yana da ma mun yi shekara da Allah kubara, mun yi shekara 7, mun yi shekara 7 ba ma iya bin hanya Abuja. Wallahi tallahi na yi shekara 4 cif, wallahi ko Kaduna ban je a mota ba. Amma tun da Tinubu ya dawo, in ka ga na hau jirgi gayyata ta aka yi, amma dai a ƙasa nake tafiya, a mota nake tafiya. Yanzu duk wannan ni'ima ba za mu gode mata ba. Mutum nawa ke bin hanya Abuja? Lafiya lafiya.
Ana ganin wai kun fusata 'yan Najeriya kuma ka zo ka yi irin wannan waƙar.
Duk wanda ka ga yake a fusace daman fusatacce ne, ka gane? Duk wanda ka gani a fusace daman a hasale yake. Shi za na ce ina farin ciki da na ganka a hasale, mutumin banza dan hasada, na ganka a hasale. Bai wanda Allah ya mana ce ka zakalkale, to kuma wannan baiwa ba za ta yi ba. Wannan hakan ma na faɗa, na ce duk wani wanda yake hasada da Tinubu, to ya kawo nashi wanda ya abin da Tinubu a iya wannan tsukun.
Yanzu Alhaji Dauda Kahutu Rarara, tun da aka yi zanga-zangar nan, misali kai kana magana cewa akwai tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta bi wanda kuma har yanzu ana kansu, wanda sauƙi ne ga talaka. Shi fa talaka baya fahimtar wani abu wanda ya wuce ya samu sassauci a batun rayuwa ta yau da kullum. Abin da ya shafi abinci, harkar sufuri da sauransu. Wataƙila ana gama zanga-zangar ma sai abubuwa suka ƙara ƙamari. Me za ka ce?
Eh, wannan dama ai me aka cewa waɗanda suka shirya zanga-zangar sun san wannan abin zai ƙara kamari. Su dama ai suna yin adawa ne. Wannan zanga-zangar ba wai mutane ba ne wai wanda ke tsammani, a'a, mutane ne waɗanda su 'yan hasada ne, ko kuma 'yan wata jam'iyya, ko kuma 'yan adawa da shi Bola Ahmed Tinubu, ko kuma 'yan adawa jam'iyyar APC suka shirya wannan zanga-zangar tasu. To kuma zanga-zangar nan ne na ɗauke ta ne gangamin 'yan adawa ne. Kaka ce zanga-zanga, a'a, gangamin tunda aka gama gangamin 'yan adawa, me ya faru? Ai abin da zai faru ne ya faru. Saboda babbar rigimar nan, me aka ce, abokinka ne mai mashin a ƙona mai mashin, abokinka ne mai shago aka fasa mai shago, an fasa shago nawa ne, na Bola Tinubu ne, na Kashim Shettima ne, ka gane? An je mi aka ce store ɗin gwamnati an fasa, ofis ɗin gwamnati an fasa, ofis ɗin ɗan uwanka, manyan shaguna fa ba dan sun yi da gaske ba, manyan shaguna da yawa wanda aka farfasa. Ka je yanzu mai aka ce akwai rufai da yogurt an yi kaca kaca da su, me suka maka? Ka fuskance ni? Kuma ka ce zanga zanga za ka yi. Zanga zanga fitowa ake ka ɗaga abin da za ka faɗa ka faɗa, abin da ka faɗa ɗin nan, abin da zai yi shi za a maka, duk abin da ba zai yi ba. Shugaban ƙasa ne, duk rigimar da muke in ba ƙasar da za ka yi. Yanzu ka ce a zo a rusa ƙasa, ka ce a zo a yi zanga-zanga, a yi kone-kone don a rusa ƙasar nan. To idan a rusa ƙasar, kai za ka yi takara a ƙasar da
Wannan ayan ce wasu ɓata gari ne, amma zanga-zanga ta lumana aka ce a zo.
Ai abin da ake gudu kenan, aka ce zanga-zanga kada a yi ta. In kuma za a yi, wanda zai yi din ya zo ya rijista ya ce ni na yadda. In ka tabbatar ka zo ka ce mararara zan je gidanka in wanke mota ta, to in na san in na gaban na kai ne.
Wataƙila al'ummar ƙasa suna tunanin kana ɗaya daga cikin mutanen da za ka fito ka ba 'yan ƙasa haƙuri saboda kurakuran da kuka tafka da abubuwan da kuka yi wa talaka, kuma sai aka ji kana wasu maganganu saɓanin waɗannan.
Wallahi ni me aka ce zan ba da haƙuri, zan kuma yi ta'aziyya ga wanda Allah ya sa suka rasa su a wannan gabar. Kuma me aka ce wani abu ne da ya kamata ya zama izina a gare mu, musamman mu me aka ce shi talakan. Ni dai na san a yaƙin da talaka da Tinubu ya mana, in Allah ya yarda muna fatan Allah abu ne ya tabbata na shi wannan ya sunan shi a tarmiyar local government ɗin nan. A ya me aka ce gatan da talaka ya ma mutumin Najeriya ba wanda ya taɓa masa ba. Mutumin da ya ka ɗora ka akan gaskiya, ko da wuya ko da me aka ce ko da wuya ko da daɗi, a ɗora ka akan gaskiya ma wani abu ne.
Ba za ka bari.
Mun yi uzuri ga Buhari na shekara 1, mun yi uzuri na biyu, mun yi uzuri, mun yi har takwas ba. Shi ya sauka bai komai ba. Amma yanzu wannan shekara 1 baka mai uzuri ba, tabin baka mai ba. Kuma a tabin nan a duba abubuwan da ya ɗin nan, waye ya irin su? Ni fa ina magana.
Misali, ni dan arewa ne, zan iya magana a kudu saboda me aka ce Najeriya ɗaya ce. Ba na so mutanen su gane kawar na me aka ce a sa kabilanci akan wani abu. Babu, a daina magana kabilanci ko wani abu, babu shi. Wannan harka ce ta ake cewa ni naka ne, kai nawa ne, Najeriya ɗaya ce. Saboda kowaye shugaban ƙasa, duk abin da ya kamata shi ya kamata a yi masa. Tinubu na shugaban ƙasa, bai kamata yanzu a ce an yi me aka a Tinubu zanga-zanga ba. Duba da abubuwan nan guda huɗu da na faɗa, waɗannan ku kusan abubuwan na faɗa. Ko budan da ake ta magana, wa ya rufe mana boda ne? Namu ne ya rufe mana boda da kanshi. Ka gane? Mu da wata waƙa nake so rera, an ba zai rera ba saboda kada su sai nan sai dan nan gaba su sun rufe boda, mu ya ka mun buɗe boda. Kun rufe boda, mun buɗe boda. Wane ne ya ka waye gwani kenan?
Amma ba ku dawo da farashin shinkafa yadda talaka zai iya ci.
Ai ba za ka karye yau ka ce ba za ka warke ba. Ba za ka karye yanzu a ɗaura kai yanzu ka ce za ka fara gudu ba. Ka gane, wannan ragargaje mun da aka yi dole abu ne na a hankali a hankali a saita. Da in ba haka ba, ko ka dawo ɗin ba ka daidai ba. Magana ce ta gaskiya shi faɗi. Baka da abin cewa na ƙure ka wannan gabar, baka da wani abin cewa da Allah akwai waƙa da na yi.
Ana magana cewa ba fa a gani a ƙasa ba, wannan wai duk kai ne kake kawo bayanan.
Gani a ƙasa.
Amma a ƙasa mutane ba su ji a jikinsu.
Gani a ƙasa fa an gani bakin gwargwado duk iya abin da Bola Tinubu zai yi a wannan karan yayi. An zo an nuna muku kowane gwamna an bashi miliyan 570, ba wanda ke musawa, amma ba wanda ya gwamna zanga-zanga. Ka gani, miliyan 570, biliyan 570 kowane gwamna. Dan Allah za annabi ka je kowace jiha ka nuna mun aikin biliyan 100. Kowace jiha ka nuna aikin biliyan 100, babu fa. Kuma cewa aka yi a sauƙaƙa wa mutane da kuɗin nan. Nan me aka ce, an yi maganganu da yawa akan an ba da kaza, an ba da kaza, an ba da shinkafa trailer kaza kaza. Duk wannan wani abu ne wanda shine yake neman wa bayar, ba mana kuɗin jihar ku ba. Wanda in kai kana gwamna ya kamata ka ƙirƙiri wani abu wanda jihar ka za ta samu sauƙi akan wannan gabar. Ni na me aka ce ban yi wannan ba, duk da dai wanda ma zai zage ni ko wani abu, ni ma na yi waƙa na ce mutum banza dan hasada, da dan bakin ciki na dan hasada, da dan bakin cikin jam'iyyar APC da dan hasada ta, da dan bakin cikin Bola Tinubu da dan hasada shi, da dan bakin cikin Kashim Shettima da dan hasada shi. Duka waɗannan mutanen, in dai ka san kana ciki, to sai dai kai haƙuri da kai niki.